Allahu Akbar! Shahararren shehin malamin addinin Musuluncin nan, kuma shehin ɗariƙar Ƙadiriyya, kuma shugaban ɗariƙar Ƙadiriyya ta Afirka gaba ɗaya kaf, wato a Sheikh Dr. Karibullah Sheikh Muhammad Nasir Kabara, ya aika saƙon ta'aziyyarsa zuwa ga rasuwar Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, inda Sheikh Karibullah Sheikh Muhammad Nasir Kabara ya yi maganganu masu kyau game da Sheikh Dahiru Usman Bauchi, sannan kuma ya sa aka yi masa addu'a a yayin da yake gabatar da karatun hadisi a gidan Kabara a jihar Kano. Insha Allahu, ‘yan uwa, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da shi a ji irin ta'aziyyar da ya aika zuwa ga iyalai da almajirai da masoya Sheikh Dahiru Usman Bauchi, tare da fatan Allah Ubangiji ya masa rahama, ya sada shi da masoyinsa Annabi sallallahu alaihi wasallama, amin.
Ina yi wa al'ummar musulmi, ina yi wa kaina, ina yi wa al'ummar musulmi ta'aziyar Shehu Dahiru Bauchi, wanda Allah ya masa rasuwa. An ce a jiya ne ko yau da asuba ne? Yau Allah ya masa rasuwa. Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa. Hidimar da yawa addini, Allah ya saka masa alkhairi. Wannan bawan Allah ya hidimta wa addini, ya hidimta wa adurqu sufiya bil ahsa dariqat Tijaniya, ya yi mata hidima, kuma ya ɗari kuma ya masa hidima irin yadda ya kamata. Allah ya saka masa alkhairi. Ba na mantawa rasuwar malam, wato Malam Kabara, nan ya zo nan a inda muke a sufan nan. Bayan Sharif Sale ya zo ya tafi, shi sai gashi haka ya zo da tawagarsa da 'ya'yansa da jikokinsa, ya zo nan ta'aziyar Malam Kabara. A nan yayi wani tashbihir da ya bani sha'awa, yake cewa su Malam Kabara ilimin su ilimi ne, shi ilimin 'yan zamani da ake magana ilimi ilimi a gurin 'yan zamani, yace faɗi ne da shi amma ba shi da zurfi. Da ka sa kafa ka sai ya gan shi bai wuce iya sawunka ba, amma ilimin irin su Malam Kabara shi zurfi ne da shi, zurfi ne da shi. A nan yake wannan. Allah ya gafarta masa. Kuma tun da Allah ya karɓi malam, haka muka ci gaba da rayuwa da shi da mu'amala ta girmamawa. Ina ganin sa, in na ganin sa in tana malam, shi kuma ya gani sai dinga tana malam. Allah ya gafarta masa. Makaranta qul huwallahu uku, Allah ya kala da zuwa gare shi.